An koma yanzu an shiga cikin jam'iyyar na ADC din, ana sassaye mutane ɗaya ɗaya. Samu waɗanda suke kun daɗe kuna mu'amala da su siyasa tare wurin su ma shekaru barkatai. Za a zo a ba su kuɗi su fita su ce ya su ai abin da aka yi musu ba su da ba, sun koma suna bin Tinubu. Inda ake kenan yanzu. So mu kamar mu ma yanzu muna sauraron su. Muna ta roƙon Allah, Allah ya sa su masu kawo mana kuɗi su sai mu. Amma kuma har sun yi haka, za mu yi alhamdulillah rabbil alamin domin mun samu kuɗin yakan su.
To wato yanzu kana cewa idan har a jam'iyya ko in ce gwamnati mai ci na Bola Ahmed Tinubu ta baka kuɗi, zaka iya koma jam'iyyar APC kenan?
Wallahi in sun kawo kuɗi yanzu zan karɓa yi zikiri, amma su saurare a ranar zaɓe za su ga ba zai faru su.
To za ka yi na irin yadda wasu 'yan Najeriya ke cewa za su karɓa kenan su zaɓi wadda suke so, ko dai me kake?
Ai nawa ma da na karɓan zaɓe wanda za a so ma zai zama da sauƙi. Na samu kayan yaki. Na samu kuɗi zan yake su. Shi shugaban kasan yanzu baya so ya yi takara da kowa. Yana so shi kaɗai a ranan ya ayyana kan shi ɗan takara na tilo na cin zaɓe. Mudda in 'yan Najeriya, musamman talakawa, ba su daina karɓa magi, taliya, slippers, atamfa su zaɓe azzalumai ba, demokradiyya Najeriya tana ƙarƙashin babban barazana. Shugaban kasan karan kanshi bai nuna yana da niyya ba. Idan yana so ya yake zalunci, zai zauna a ɗakinsa a ba da kwangila na gina tagwayen hanyoyi na kudancin Najeriya tiriliyan 17, kuma ya ɗauka ya ba wa kamfani wanda ɗansa na ɗaya daga cikin daraktoci a ciki. Wannan ya je ya sayi jirgin sama wa kansa kafin aka kawo izinin nema wa majalisa.
To baka ganin kana wannan batu ne saboda yanzu baka cikin gwamnati?
Ni iya rayuwa na ina gwagwarmaya ne. Kuma a sama da shekaru 60 nan, shekara 4 na yi a gwamnati. So da shiru nake sai yanzu.
To ka yi zargin cewa wasu daga cikin 'yan majalisa sun nemi ka ba su naira miliyan 200 a lokacin da kake ministan matasa a Najeriya. Shin su wane ne waɗannan, kuma me ya faru a wannan lokacin?
To, ba dai zargi ne ba, bayani ne na abin da ya gudana a majalisar tarayya yayin da na je mika kasafi na ayyuka na wannan ma'aikatar da nake shugabanta wancan lokaci, wanda bayan da muka gama mika manyan-manyan bayanai game da yadda ita kasafi na shekarar ta gudana da yadda aka gudanar da shi, cin gaba da aka samu da su koman baya. To za mu shiga tattaunawa kan kasafi na shekarar 2016. To shi ne kwamiti na lura da harkan matasa da wasanni sun nuna cewa dole sai mun ba su miliyan 200 kafin za su ci gaba da zama a kan kasafin. To shi nan ne muka samu sabanin ra'ayi, domin ni ban ga inda za a samu kuɗin a ba su ba. Cikin kasafin kuɗin da muka je da shi ma babu inda aka nuna za a samu irin wannan kuɗin a ba su. So cikin lumana na gaya musu sai su taya ni inda ma za a samu kuɗin a ba su, tunda yake su suke a wara kuɗaɗen kafin a kashe.
To shin ko a lokacin kana da wani shaida, ma'ana takarda, a saƙo ko kuma wani abu dai da zai tabbatar da wannan batu da kake faɗi?
Neman shaida da takarda na tabbatar da abin da na faɗa. To akwai wanda ya yi musu ne? In akwai wanda ya fita ya ce a'a, ƙage aka yi mishi, to nan ne za a nemi shaida. Na ɗaya kenan. Na biyu, zaman majalisa ne, kwamiti ne na majalisa. Don haka wani maganan takardan da za a samu, takardan me? Babu wani takarda. Abu ne ya faru wanda yawancin mu waɗanda muke a wajen ranar muna da rai.
To amma me yasa lokacin da abin nan ya faru baka fito kai magana ba sai
Lokaci ne ya kawo, domin kawo yanzu abin da ma ya kawo maganan shine cece kuce da ake a 'yan Najeriya suke, ko shin zargin da shugaban wani ma'aikata wanda yanzu gwamnati ce na boje ne ya ce ya ba da makudan kudade miliyan 600. To shine 'yan Najeriya suna shakka anya ana ba da kuɗi kafin a ba mutum aiki. Shi na tabbatar musu ana yi, domin ko ni nan ban da ma abin da ya faru a majalisa, akwai wanda suka tuntube ni in kawo kuɗi kafin a bani aiki bayan da na sauka daga kujerar minista. Saboda haka lokacin ne ya kawo.
To shin ko a lokacin da wannan batu ya taso ka sanar da tsohon shugaban ƙasar Najeriya, ma'ana marigayi Muhammadu Buhari, ko kuma hukumomi da suke yaƙi da cin hanci da rashawa, ko kuma wasu kan wannan batu na cin hanci a wannan lokacin?
Eh to, ban ba da shi ba, na ɗaya kenan. Saboda haka zan sanar da su cewa me ya faru, cewa an can bayar, ba ban bayar ba. So laifi ne aka yi, tambaya aka yi da na bayar da shi za a ce kuka a ce an sa wani tarko ne domin a tabbatar da bayarwa da karɓa, shi za a samu shaida ban bayar ba. Amma dai na yi wa shi shugaban kasa marigayi bayani akan abin da ya faru, kuma ya karɓa ne ya ce karan ba kowa komai.
To baka ganin a lokacin ya kamata a ce kai magana, watakila bayan kai akwai waɗanda 'yan majalisa haka suke tambayar kuɗi daga wajensu makamancin haka?
Magana kawai haka zan tashi fitan cewa ana neman rashawa majalisa, babu. Ai dalili ne yakan kawo dalili. Inda ya kamata yi bayani na yi, inda shi shugaban kasa da na yi mishi bayani ya ce a tafi gaje ka don mataki, zan don mataki. Tunda yake a ƙarƙashin shi nake aiki, shine mai iko ce a yi a yi, a bari a bari. Tunda ya ce kar ka ba su komai, ban bayar din ba cikin shekaru 4 da na yaki.
To amma me yasa idan muka cire batun da ka faɗa a baya, me yasa a daidai wannan lokacin ka zaɓi ka yi wannan batu, a lokacin da abin ya faru ba ka yi wannan batu ba?
Ba maganan zaɓe lokacin magana ba. A wancan lokaci kana gwamnati akwai tsari na maganganu, na bayani. So na yi bayani ga wanda yake shugaba da nake aiki a ƙarƙashin shi. Zaɓin da ya dace kenan a wancan lokacin. Kuma zaɓin da ya dace yanzu da faɗe shi a wannan lokacin tunda yake bana gwamnati.
To a yanzu a cikin abubuwan da ke faruwa a Najeriya na hukumar bogi da aka gano da abin da Majalisar Dokokin Najeriya ke yi a baya-bayan nan. Gare ka, kana ganin wannan abun mamaki ne a ce wai a Najeriya akwai hukuma ta bogi?
Ba ni mamaki, me kuma zan ji? Ai su waɗanda ma suke mulkin yawancinsu akwai alamomin tambaya akan takardun makarantunsu, akan inda ma suka ce suka yi aikace-aikace. Akwai waɗansu ma waɗanda ƙasashen Amerika na neman su. So irin waɗannan mutanen idan an ce an samu irin wannan abin da ake magana kai, ni ba gare ni ba mamaki ba. Abin da dai ya bani mamaki shine irin martanin da suka mai da shi, wanda sun mai da 'yan Najeriya kamar babu wanda ma yana da wayo da hankali.
Cewa?
Cewa ai wannan ma'aikatan na boje ne. Ma'aikatan boje ya aka yi ta samu shiga gidan fadan shugaban kasa, ya aka yi ta shiga cikin budget, ya aka yi ta samu ofishi a sakatariyar gwamnati, ya aka yi aka yi kikiro mata tsari kuɗaɗen da za a ware, ya aka yi aka buɗe mata wajen ajiya a bankin Iko, ya aka yi ma'aikatar da take lura da kasafi na kasa ta sa su a cikin hukumomi da suke na gwamnati. Don haka wannan maganan ba na ɗaukar hankali ba. Bayani ya nuna cewa akwai haɗin baki, akwai haɗin gwiwa na duk waɗanda suke da hannu a cikin wannan badakala. Neman kawai ne su wanke kansu, domin ganin yadda Ma'aikata da yawa, in an za a ɗaura bincike na gaskiya, ganin yadda ma'aikata da yawa suna da hannun a cikin wannan abin, to ana nema ne kawai wannan bawan Allah shi za a rataye shi domin a rufe magana. Domin inda za ka yi bincike mai kyau, shugaban kasa karan kanshi sai ya wanke kanshi. Shi shugaban ma'aikatan shugaban kasa shi ma sai ya wanke kanshi, sakataren gwamnati, shugaban ma'aikatan Najeriya, shugaban bankin Najeriya, ministan kasafin Najeriya, mai ba shugaban kasa shawara kan tsaro, shugaban tsaro na lekan asirin Najeriya da kuma shugaban hukuma mai yaki da albazaranci, duk waɗannan suna na sundum a cikin wannan al'amarin. Don me? Domin kowanne su ya taka rawa akan wannan magana da ake.
A lokacin da kake minista na matasa a Najeriya, da yanayin da ake gudanar da al'amura da suka shafi cin hanci da rashawa a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, da kuma yanzu da gwamnatin duk da haka tana hannun jam'iyyar APC amma kuma tana hannun wani shugaba daban, me za ka iya cewa game da yadda ake gudanar da al'amuran cin hanci da rashawa a Najeriya?
Ba ta canza zane ba, domin babu wani matakai da aka ɗauka ko a baya ko yanzu wanda ya nuna cewa akwai niyya ko yunkuri na yaki da zalunci, ba shi. Ina iya tunawa lokacin da nake gwamnati, ban jima da kama aiki ba, da na bangaro wani almundahana a ma'aikata wanda ya kai wajen biliyan 11, kuma na mika ta ga hukuma na yaki da albazaranci. Ya ɗauke su shekaru 4 ba su kammala bincike ba. A ƙarshe da na ga kaman ana birgima kaka ne faɗi tashi, sai na rubuta wa shugaban kasa wasiƙa, na ce, to kai, ga abin da na gaya maka shekaru 4 kuma na kai musu bincike, har yanzu ba su kawo mani rahoto ba. To ganin wannan wasiƙan, shi shugaban hukuman a wancan lokaci, Ibrahim Magu, sai aika min da rahoto wanda ya nuna cewa an yi rubda ciki da dukiya na jama'a wanda ya kai wajen biliyan 11. Waɗanda aka tume su an gudanar da su a gaban kotu. Ministan shari'a da mai ba ma gwamnati shawara kan harkan shari'a ya je janye shari'a ne, aka janye shi. Har yau har gobe ba a gudanar da mutanen ba, har yau har gobe suna yawo. Saboda haka da baya da yau har ma da gobe, idan an ci gaba haka, to sai da a yi la haula wala quwwata da yaki ne da albazaranci a ƙarƙashin shugaba Muhammadu Buhari. To sai da a yi la haula wala quwwata da yaki ne da albazaranci a ƙarƙashin shugaba Muhammadu Buhari. Shi babban accountant na gwamnatin tarayya ana zargin shi da sata biliyan 1.9 a lokaci guda.
Bada magance wannan matsala na cin hanci da rashawa da ke gudana
Yana na ana shari'a, ana yawo da shi, kuma gashi na jima ya samu sarauta.
To, a matsayinka na tsohon minista a Najeriya, shin wani irin shawara za ka ba da domin magance wannan matsala na cin hanci da rashawa da ke gudana har yanzu a Najeriya?
har yanzu a Najeriya?
Cin hanci da rashawa ya danganci irin shugabanci da ke ƙasa. Idan shugaba ya ɗauki niyyar yaƙe cin hanci da rashawa, zai ɗaura yaƙin a zuciyansa, zai fara yaƙe kansa kafin ya ɗaura yaki. Saboda haka wani shawara yanzu kawai dai domin a ci an ba da shawara, amma babu niyya, babu yunkuri, babu ma wani abin da za a ce za su iya su yaƙe cin hanci da rashawa, babu, ba shi. Don me? Shi shugaban kasan karan kanshi bai nuna yana da niyya ba. Idan yana so ya yaƙe zalunci, zai zauna A ɗakinsa a ba da kwangila na gina tagwayen hanyoyi na kudancin Najeriya tiriliyan 17, kuma ya ɗauka ya ba wa kamfani wanda ɗansa na ɗaya daga cikin daraktoci a ciki. Za a yi da daura da mara yaki da wa. Wannan ya je ya sayi jirgin sama wa kansa kafin aka kawo izinin nema wa majalisa. Waɗannan abubuwan su suka nuna cewa maganan yaki da zalunci ya danganci irin tsarin shugabanci da ake da shi. Kuma shawarwarin da ake bayarwa yanzu, wato Ana dukan macecen zaki ne.
batu ne saboda yanzu baka cikin gwamnati. To baka ganin kana wannan batu ne saboda yanzu baka cikin gwamnati?
Gwamnatin shekara nawa na cikinta? Ina shekara sama da 60 da wani abu.
Ana magana domin ba a gwamnati ba.
A gwamnati ne na yi rayuwa.
Ne wanda ake ma mutane rashin
Shekara nawa na yi a gwamnati wanda na yi rayuwa? Waɗannan tambayoyi cewa ana magana domin ba a gwamnati ba, magana ne wanda ake ma mutane rashin adalci. Domin ni iya rayuwa na ina gwagwarmaya ne.
Ai magana ne ma ya sa
Kuma sama da shekaru 60 nan, shekara 4 na yi a gwamnati. So da shiru nake sai yanzu.
Nake yi da zalunci.
Ai magana ne ma ya sa 'yan siyasa suka ja ni zuwa cikin gwamnati.
Ana tambaya cewa baka gwamnati.
Gwagwarmaya da nake yi da zalunci da rashin zaman lafiya da rashin haɗin kan shi ya kawo. So idan na ji ana tambaya cewa baka gwamnati ba, sai ban dariya, domin tambaya ne wanda ake ɗaura wa munafukai gindi da shi.
An naɗa.
Bai da tushe, bai da tasiri. Don me? Shi zalunci sai an zaba ko an naɗa wanda zai yi magana? Ai lokacin da na kai waɗannan gaban hukuma na bincike na gwamnati ne. Ina minista na rubutu na kai su. Wancan lokacin yana da ma'ana ko babu? Don haka 'yan Najeriya su fuskanci rashin gaskiya rashin gaskiya ne, sata sata ne, munafiki munafiki ne. Shugaba ba ya gaza ya gaza. Kada a nema musu matakala domin su samu hujja.
To idan muka duba a ɓangaren siyasa a Najeriya, a can baya-baya akwai jam'iyyu da suke haɗaka domin wato a samu sabon shugaba a zaɓen shekarar 2027 mai zuwa. To a matsayinka na tsohon minista a Najeriya, me za ka iya, ko in ce wani shawara za ka ba wa jam'iyyun adawa har ma da 'yan Najeriya da za su kaɗa zaɓe a shekarar 2027 mai zuwa?
To dole mu fahimci irin tsari wanda muke da shi a wannan shekara na zaɓe. A shekarun baya a Najeriya akan yi zaɓe a samu shugabannin jam'iyyu adawa su fafata a shiga zaɓe, in ma an yi murda-murda amma an fafata. Amma a wannan zamanin shi shugaban ƙasan yanzu baya so ya yi takara da kowa, yana so shi kaɗai a ranan ya ayyana kanshi ɗan takara na tilo na cin zaɓe. Saboda haka tun shekaru kusan 3 da suka wuce ya fara shirin durkushe da murkushe jam'iyyun adawa a Najeriya, kuma ana cikinta har yau. To, an yi amfani da kotuna, an fara da sayen gwamnoni, aka sayi gwamnoni duk sun koma APC. Duk da haka tsoro bai bar shi ba. Aka zo yanzu an afko wa jam'iyyu, waɗansu an kai su ƙasa, waɗansu sun ƙi, suna fafatawa har zuwa kotuna, suna nan har yau har gobe, kamar jam'iyya ta ADC. To, nan ma yanzu ya ga kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. An koma yanzu an shiga cikin jam'iyyar na ADC din, ana sassaye mutane ɗaya ɗaya. Kwanan nan inda yake kenan.
Za a je a samu waɗanda suke kun daɗe kuna mu'amala da su siyasa tare, wurin su ma shekaru barkatai. Za a zo a ba su kuɗi su fita su ce ya su ai abin da aka yi musu ba su da ba, sun koma suna bin Tinubu. Inda ake kenan yanzu. So mu kamar mu yanzu muna sauraron su, muna ta roƙon Allah, Allah ya sa su masu kawo mana kuɗi su sai mu mu tafi APC. Amma kuma har sun yi haka, za mu yi alhamdulillah rabbil alamin domin mun samu kuɗin yakan su.
To wato yanzu kana cewa idan har a jam'iyya ko in ce gwamnati mai ci na Bola Ahmed Tinubu ta baka kuɗi, zaka iya koma jam'iyyar APC kenan?
Wallahi in sun kawo kuɗi yanzu zan karɓa yi zikiri, amma su saurare a ranar zaɓe za su ga ba zai faru su.
To za ka yi na irin yadda wasu 'yan Najeriya ke cewa za su karɓa kenan su zaɓi wadda suke so, ko dai me kake?
Ai nawa ma da na karɓan zaɓe wanda za a so ma zai zama da sauƙi. Na samu kayan yaki, na samu kuɗi zan yake su. Domin ni ina yakan su ba don nake su ba ne. Ba su da alkyabla, ba su san mulki ba, ba su da tausayi. Damuwa da su kenan. Ba zai yiwu kana shugaba mutane suna mutuwa da yunwa ba ruwanka. Ba zai yiwu kana shugaba babu asibiti baka damu ba. Ba zai yiwu kana shugaba babu yara ba su zuwa makaranta ba suna yakan baka damu ba, sai naka yan. Wannan su waɗannan abubuwan ne muka yaka, kuma mudda suna yin to da mu da su sai tashin madi. Wannan ita ce magana.
To wani shawara kake da shi ga 'yan Najeriya da za su kaɗa zaɓe a shekarar 2027?
Shawara ga 'yan Najeriya shine mu tuba da taliya da zunubin taliya da muka karɓa da magi da atamfa na 2023 da mun sai da shekaru 4. Sa'alin nan kuma masu akidan addini mu tuba, domin mun doke kare mun sai da shi mun sayi biri, ga irin barna da yanzu ta yi mana a arewa. Mudda in 'yan Najeriya musamman talakawa ba su daina karɓa magi, taliya, slippers, atamfa su zaɓe a zalumai ba, demokradiyya Najeriya tana ƙarƙashin babban barazana.
DW Hausa, Hausa, Hausa.